أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Amince tabbata gare ku masu sauraro a ci gaba da muke yi da bahasin yaro, tarbiyyar yaro. Idan yaro ya kai shekara 14, zai shiga bakwai na ƙarshe kenan da ita wannan ruwaya ta yi magana a kai. Kamar yadda muka ce, wannan ruwaya tana cewa yaro sarki ne a shekara 7 na farko, bawa ne a shekara 7 na biyu, waziri ne a shekara 7 na uku. Duk da an kira shi yaro, sai dai ya fita daga yarinta idan ya kai shekara 14. Yanzu ba sunan shi yaro ba, sunan shi matashi. Sau da haka musamman ma ita mace, wajibai suna hawa kanta tana shekara 9. Wajibi ne ta fara sallah da ibada da sauransu a bisa koyarwar Ahlul Bait da ta kai shekara 9, komai ya wajaba gare ta. Idan ta kai shekara 14, a lokacin ta kai munzalin da a sorry, idan namiji shi kuma ya kai shekara 14, shi kuma a lokacin ne sallah da dukkan wajibai suke hawa kansa. So da haka kenan mace takan jima tana da takalifi akan ta kafin namiji, wato ita shekara 9 za ta fara sallah da azumi, hawan dukiyarta, a hawan wajabcin dukiya, sorry, wajabcin da yake hawa kan dukkan baligi, hatta da na dukiya hau kanta da ta kai shekara 9. Amma yaro baya samun wajabci akan sai hau kansa hatta da na sallah da azumi sai ya kai shekara 14. A lokacin zai shiga shekara 7 na biyu. Ita kuma mace lokacin tana cikin tsakiyar ma shekara 7, ko in ce tana ma farko farkon shekara 7 na biyu. A ga 11, 12, 13, 14, wajen shekara 5 tsakanin namiji da mace. Wato sai taklifin shari'a ya hau kan mace shekara 5 kafin ya hau kan namiji. Wannan kuma hikimomi ne na Ubangiji subhanahu ta'ala, musamman ma ita mace tana haida, tana abin nan da sauransu, wanda a kwanakin haida ba ta sallah. Idan takalifi ya fara hawa kanta, to zai zama ya maye gurbin abin da ta rasa lokacin da take rayuwarta a tsayin rayuwarsu in an kwatanta da rayuwar namiji. So da haka tawayar addinin ta ya cika kenan da wannan taklifi da ya hau kanta shekara 5 kafin ya hau kan namiji. Aka bayaninmu na ƙarshe mun ce talla wani abu ne wanda yake ake ɗorawa wanda yake ya shiga shekara ta uku, ma'ana shekara 7 na uku, wato ya kai shekara 14 ko ta kai shekara 14. Adatan haka yake kasancewa, wanda suka kai shekara 14 akan ɗora musu talla. Bahasin talla a cikin al'ummarmu bahasi ne mai faɗi, kuma lamari ne wanda yake ya ɓata rayuwar 'yan mata da yawa, musamman ma inda ake ɗorawa talla sukan je wajen mazaje da shaguna daban-daban da wuraren 'yan maza daban-daban da unguwanni daban-daban da kangaye da shaguna da kasuwanni. Dukkaninsu wurare ne na lalacewar 'ya'ya mata yayin talla. Namiji da sauƙi da za a ɗora masa talla ya tafi, amma 'ya mace ba darajar ta bace, ba kimar ta bace a ɗora mata talla ta shiga kwararo kwararo tana yin talla. Idan akwai wani abu na sayarwa da mace ya buƙaci ta sayarwa, to a assasa mata shi a ƙofar gida, ta ringa aika kannanta maza ko yayyanta maza suna sayarwa a gidaje, suna tallatawa. Kuma da yawa iyayen da ba 'ya'yansu ba ne suke reno, suka wahal da su, suka azabtar da su, suka ɗora musu talla, suka shiga kwararo-kwararo da shago-shago ko ina ba tare kulawarsu ba saboda ba 'ya'yansu ba ne. Wal iyaz billah, wannan mugunta ce babba da iyaye mata suka yi wa 'ya'yan da ba nasu ba. Musamman kishiya ta bar 'yarta ko kuma ta mutu ta bar 'yarta, sai kishiya da bata da amana ta ɗauki wannan 'yar mareniya da gallaza mata a rayuwa da kuma azabtar da ita da talla ba tare la'akari da lalacewar tarbiyyarta ba. Wannan yana da hatsari sosai. Shi sama idan da hukumomi za su hana yawa cewa cin 'yan mata talla a kasuwanni da gidaje daban-daban da kangaye da shaguna, wannan ba ƙaramin taimaka zai ba. Na'am, sai dai idan waje ne ya mace ta yi talla, amma ya zamanto waje ne da za a je aje abin da za ta sayar a wajen.
Wajen ba wai yawo za ta yi gida-gida, loko-loko ba, lungu-lungu, kasuwa-kasuwa, shago-shago da sauransu. Ya zama an ajiye waje ne, an yi inda za ta ajiye kayan tallan. Idan ta gama kuma har ila yau za a nannaɗe a ɗauko a kawo mata har gida, to wannan ba komai. Yau saboda waje ne tabbatacce take, buɗaɗɗe take, a waje ɗaya take ta abin nan. Shi ma kuma ya hattara kada ya zamanto ya ci karo da tarbiyyarta ko ya ci karo da lalacewar rayuwarta ta karatu da sauransu. Wannan yana da muhimmanci sosai. Kuma 'ya'yan da ba za su iya karatu ba, akwai buƙatar tallafin hukuma a ciki. Bai kamata ba ma karatu ya zama yana da kuɗi. A ka'idar karatu ya kamata ya zama kyauta ne. Karatu tun daga firamare, secondary, university ya kamata ya zama kyauta ne a ƙasashen duniya. Ya zamanto ribar arzikin ƙasa da ake samu daga arzikin ƙasa ya zamanto an kashe ta wajen tarbiyyantar da mutane da ba su karatu. Ko da ko ba aikin da za su yi ba, muhimmi shine su ilmantu. Yana da ma hatsari a ɗauka yin karatu don yin aikin gwamnati ne. Wannan kuskure ne babba. So da haka zai iya yiwa mutum 100 misali in sun yi karatu sun kai digiri, ya zamanto a cikinsu mutum 50 ko 30 ne suka samu aiki, 70 shaguna ne gwamnati za ta ba su jari su buɗe, a koya musu hanyar kasuwanci. Wannan ba matsala. Amma muhimmi shine duk su yi ilimi. Idan ƙasa ta cika da masu ilimi, za ta zama ƙasa mai hankali, ƙasar mutane masu hankali da tunani. Idan ƙasa ta cika da jahilai, za ta zama ƙasa ce ta juyu, ta ci barkatai, 'yan daba, 'yan iska, 'yan sare-sare, 'yan shaye-shaye, barayi, 'yan fashi da sauransu. So da haka a yin ilimin kansa muhimmi ne gaskiya. Shi sa wannan shekaru yake da muhimmanci sosai, 14 zuwa 21, ya zamanto saurayi ko matashi ko budurwa, da wannan hadisi ya kira su da yara da wannan ma'ana, sun zamanto sun karfafi izzar rai, sun karfafi yin ilimi, sun karfafi dogaro da kai, sun karfafi muhimmancin rayuwarsu, sun karfafi kawo kansu da tsayuwa a kansu. Saboda haka idan muka ci za mu buɗe gaskiya bahasin talla sosai, bahasi ne mai faɗi, kuma lamari ne mai wuyar sha'ani, lamari ne wanda yake tarbiyyar sun lalace sosai a kai. Kuma ya kamata iyaye su ji tsoron Allah, su san menene za su yi wa 'ya'yansu idan ma buƙatar su da musalla. To kada ya zama irin wanda zai shiga gida gida, ya zama ko a ƙofar gida ko kuma a wani waje da aka tanada da za a je. In tana zaune, duk wanda ya zo ya siya ya tafi, in an gama ta koma gida. Wannan shine, saboda musulunci bai ce mace kada ta yi sana'a ba, bai ce ko 'ya'ya mace kada ta sana'a ba, amma ya zama an tanadar mata wajen da yake ba waje ne da za ta samu lalacewa ba. To a wannan marhala za mu ga an fara tunanin aiki mai dacewa ga namiji ko mace. Yaro a wannan lokacin akan yi tunanin a samu masa da wani abu ko ya yake. Gidan da suke da ilimi, za ga yaro in ya kai shekara 14 yana ma iya ba da karatuttuka ga yaran unguwa ƙanana wanda suke kasa da shi a shekaru, har zuwa 21 shekaru ne na wasu, wani kuma a lokacin yake koya. Abinda muka ce ya kamata in ya kai wannan marhala ya wuce marhalar koyo karatu irin na yara gaskiya in ya kai shekara 14. To yaro idan ya kai shekara 14 akan so koya masa sana'a, tunda yanzu ya riga ya zama waziri, ya riga ya mallaki hankalinsa. To yanzu kuma a koya masa dogaro da kansa. Tuna shekarun 7 na farko an koya masa shimfiɗa a matsayinsa na sarki, cewa ya zai samu ɗan farwa da iyaye. A shekara 7 na biyu, wato 7 zuwa 14, sun sanar da shi waye shi, ya gwabzu ko ta gwabzu, ta zama mutum ko ya zama mutum cikakke. Yayin saka shekara 14 shikenan, sai batun kuma me zai yi supporting ɗin kansa, ya dogara da kansa, a koya masa yadda zai dogara da kansa, saboda yana zuwa shekara 21 ko tana zuwa shekara 21, automatically za ta iya dogara da kanta, za ma ta iya taimakawa gida ko zai iya taimakawa gida. Saboda haka wannan shekarun daga shekara 14 zuwa 21 shekaru ne gaskiya na training ɗin rayuwa da neman kafa kanshi da kuma neman kafa kanta. Saboda haka idan makaranta sai a yi zamanto akwai program ɗin makaranta haɗa da program ɗin sana'a. Idan da zai yi ma za su iya koyon sana'a cikin shekara 7 zuwa 14, wannan shine mafi muhimmanci. Sai zamanto yin sana'an ne kawai ya rage yayin da suka yi shekara 14 zuwa 21. Yin sana'an ne da ƙarfafa ta.
Idan zai yi, idan ma tana yin, misali mukaddara ta iya labule, ta iya ɗan kunne, ta iya ɗinki, ko ya iya labule, ya iya irin wannan, ko ya iya, to za su zama a cikin wannan shekara 14 zuwa 21 sun kware wajen yi. Idan ma kamfani za su buɗe, an ba su jari sun buɗe. Idan ma suna yi, to zai zama sun kware wajen yi, ana kaiwa kasuwa ana sayarwa. Suna tura wani daga cikin wansu ko babansu yana ɗauka ya kai musu kasuwa ya ajiye musu wajen masu sari su sara daga wajen uban, ya dawo da 'ya'yansa da kuɗin. Sai uban ya zama tun da shi yana da experience, yana da kwarewa, yana da gogewa ta rayuwa, sai ringa ɗauka yana sayarwa, sai dai yaran su ga ya kawo musu kuɗin su kuma suna yi, ya sake sayo musu wasu kayan jarin ya kawo musu gida, ko ɗan uwansu ya taimaka musu, ko wani mutum makamancin wani, ta yadda ba sai yarinya ta sha wahalar yawan halartar kasuwa ba. In yaro ne namiji to ba komai, shi sai ya je da kasuwa da kansa, zai iya ya fara zuwa da manya yana ganin yadda ake, sai ringa dawowa. Wannan kuma tare cewa akwai makaranta a gefe guda, ba tare da makarantarsa ta rushe ba. Yawa lokacin da zai ba sana'ar kada ya zama ta rusa makaranta. Bai kamata ba sam yaro ya kai shekara 14 ba koya masa komai ba, ko da kuɗinkin hula ne, ko kafinta, ko mechanic, ko ina ne akai yaro ya koya. Ba sai misali in ma wancan mai koya masa bai karɓi kuɗi ba, falla alhamdu, in ma ko da zai karɓi kuɗi ya karɓa. Kullum ya ba yaransa kuɗin mota zuwa da dawowa da kuɗin abinci, ya je wajen wani kafinta ko wani makaniki ya koyi ayyuka, ko ya je wajen masu ɗinki, ko duk inda yake irin sana'ar da yake ganin zai koya 'ya'yansa a cikin wannan shekara 14. Kada yaro ya sake ya je shekara 21 bai kware a fagen wata sana'a ba ko da guda ɗaya. Idan zai iya kware a sana'a biyar yayi, tunda in nan ba ta yi ba ya koma nan, in nan ba ta yi ba ya koma nan. To wannan yana da muhimmanci sosai, amma a ɗora talla da sauransu da yawo barkatai na 'yan mata bai dace ba. Maganganu a kansa suna da yawa, society ɗinmu ya san kansa, ya san kuma yadda yake, ya kuma san abin da ke faruwa. Shi yasa ba zan buɗe bayani kan wannan sosai ba. Ku ne kuka fi sani bisa al'adar ku, kuma kun san abin da ke faruwa, ba sai an buɗe sosai ba. Don nake cewa Allah ya taimaka mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.